Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda na yi alkawari cewa zan yi bidiyo na yi bayani akan symbols ɗin da suke kan wannan platform ɗin na IQ Option. Farko dai za ka ga ta hannun dama daga sama akwai, za ka ga waje an rubuta deposit, inda za ka yi depositing kuɗi. To ƙasan shi time ne, shine wannan. Gashi na taɓa shi ya buɗe. In ka tsaya ka kula da kyau, za ka ga option na farko wannan kenan. Option na farko 1 minute ne. Option na biyu 5 minutes. Option na uku 15 minutes. To akwai ainihin daga sama kuma za ka ga akwai strike. To wannan shi da time ɗin yake tafiya. So daga ƙasa kuma za ka ga akwai closest, akwai spot. Wanda ita wanda shi closest ɗin yana, za ka ga idan ka taɓa closest ɗin zai ringa indicating ma profits according to yadda kasuwar da kake kai take. Kaman alal misali yanzu ai akan digital nake yanzu. To idan na koma zan canza option, shi kuma option ba zai bani wannan closest abun nan ɗin ba, indication ba. Saboda haka sai kuma abun ƙasa da shi nan, shi yana kai ne da kanka za ka yi selecting a kuɗin da za ka yi trading da shi nawa za ka saka. Ya fara daga $1, na ga dama zan sa 1, na ga dama zan sa 2, na ga dama zan sa 12, na ga dama zan saka 10 har zuwa 100 kamar yadda na saka yanzu. So idan ka saka ga 1 na saka. To the next thing, a ƙasan wannan za ga akwai profit, an saka 95, wanda wannan profit ɗin yana fluctuating. Wani lokacin za ka ga ya kai 95 ɗin, wani lokacin kuma ƙasa da 95 ɗin. Ya danganta da yanda ita shi system ɗin ya baka zai baka profit, amma dai baya ƙasa da 70 a kasarin lokuta. To sai kuma shi wannan chart ɗin. Chart ɗin za ka ga a jikin ƙasansa akwai, a ƙasan ainihin abun akwai 1 minute, 1 day, 3 hours, 1 hour, 30 minutes, 15 minutes, 5 minutes. Nan kuma daga nan ga 30 seconds. So bari mu yi selecting 1 minute. Gashi na yi selecting 1 minute a chart. To ko kuma mu ƙara selecting ga 5 minutes. Saboda wani lokacin the more minutes you select, the more you become accurate. Saboda idan yanzu na yi selecting 1 minute, zai yi saurin da ainihin zai zamana Zan iya losing da wuri ko kuma ba zan samu accuracy sosai ba. To amma wannan chart ɗin, candlestick chart ɗin, duk green yana indicating uptrend ne, shine wato kasuwa za ta je sama. Ja kuma yana indicating down, za ta zo ƙasa. Saboda haka shi wannan trend ɗin akwai indicators. Baya ga su indicators ɗin, su kuma in za ka yi adding ɗinsu ne za su nuna maka, suna taimakawa wajen ainihin nuna ma ainihi kasuwar ina za ta je. Misali, a indicators ɗin nan, ga nan ADX, zan taɓa shi, ga shi nan. Akwai ATR, average true range, akwai ATR band, average true range band, ATR, suna da yawa. To amma mafi a'ala daga cikin su indicators ɗin, mutum yana da kyau ne ya mastering guda uku zuwa huɗu, wanda mutum kar ma ya yi mastering sama da guda uku saboda kar su yi yawa. Yanzu misali, ga Bollinger Band. Shi wannan Bollinger Band ɗin wani ne shi John Bollinger ya creating, shi ma forex trader ne tun zamanin da. To bari in yi applying Bollinger Band ɗin. Idan na taɓa apply, Bollinger Band ɗin shine wannan zane guda uku, ɗaya daga sama, ɗaya daga ƙasa, ɗaya daga tsakiya, ɗaya daga ƙasa. So kamar yadda na ɗan yi abun nan yanzu aka gani. To bari in koma indicators ɗin, sai na ina so na editing ɗin shi yadda za ku gan shi ɓaro-ɓaro. Bollinger Band. Sai in shiga setting. To na farko ina zan canja mai kala. Bari in sa shi yayi fari saboda background ɗin baƙi ne. Bari in ƙara mai girma. Apply. To yanzu yanda wannan chart ɗin ya hau ya ƙure, idan na taɓa put zai dawo ƙasa saboda ya ƙure Bollinger Band ɗin. Shi wannan amfanin shi shine idan kasuwar ta ƙure shi daga sama, to za ta duro ƙasa. Idan kuma kasuwar ta ƙure shi daga ƙasa, to za ta dawo sama. Kamar yadda za mu muke gani yanzu a nan gurin. Ga kasuwar nan a nan gurin ta ƙure Bollinger Band ɗin daga sama, gashi tana dawowa ƙasa kamar yadda na yi bayani, gashi nan yana faruwa. To yanzu idan na ga dama, wannan gashi yana nuna mun sell a ƙasan wajen practice account, wanda in na taɓa sell ɗin, gashi a nan gun ya nuna mun profit ɗin da zan selling tun da time ɗin da zan fita bai yi ba, $64. So a taƙaice, a irin wannan scenario ɗin, tun da kasuwar still ina tsammanin ta za ta je ƙasa ne kuma bata kai inda zan fita ba, Zan jira ta har ta je ƙasa ɗin. Idan ta je ƙasa na ga zan yi losing, to zan iya selling a wannan farashin. Kamar yanzu misali, gashi ta taho ƙasan, in na ga za ta koma, ta koma sama har ta fita, bai kai inda ni zan fita ba, to zan fita daga kasuwa, sai in je na selling, in ɗauki ɗan abin da na samu na fita. Wannan shine ribata. Amma wannan kar mu manta digital ce. To yanzu ina tsammanin cewa sai an kai nan da minti 2, kamar yadda nan gun yake nuna mun minti 2 zai kai, amma gashi a yanzu hakan ina cikin riba a kasuwar. So nan da minti 2 za ta rufe da kanta. To amma ina iya rufe ta da kaina ma in na danna nan sell. Gashi na yi selling, ga 64 cents ina na samu kamar yadda kuke gani. To bari in je na shiga option trading, Euro USD. Zan canza chart ɗina, zai koma ainihin candlestick chart. Zan sa shi a kamar 5 minutes haka ko 2 minutes. Saboda muna sauri, bari in sa shi a 1 minute, tunda so muke buƙatar dai. To bari in sa mai indicator saboda in san direction ɗin da zan yi trading. Misali, ga Bollinger Band ɗina zan saka. To wajen sakawa za ka iya customizing ɗin shi ta yanda kake so, za ka iya kuma saka shi a yadda ya zo. Bari in saka shi da kalan da nake buƙata a gurin. So apply. Ga Bollinger Band ɗina ya yi applying. Saboda haka yanzu abin da nake buƙata a nan shine Bollinger Band ɗin ya je ya taɓa chart ɗin, ya je ya taɓa min Bollinger Band. In sama ya taɓa, to zan shiga kasuwar a put. In kuma ƙasan ya taɓa, zan shige ta a call. Kamar yadda za mu gani a nan, in ka tsaya ka duba previous abubuwan da suka faru a kasuwar, duk sanda ya je ya taɓa saman, za ka ga ya duro ya koma ƙasa. Haka duk sanda ya je ya taɓa wannan layin na ƙasan, za ka ga zai kuma yi bouncing ya koma sama. Wanda daga ƙarshe zai ci gaba da tafiya a wannan direction ɗin har kai ma har ka yi profit ka fita daga kasuwar. Saboda haka yanzu za mu ɗan tsaya kaɗan har mu ga inda zai ba mu signal ɗin da ya kamata mu shiga kasuwa. Wanda kamar yadda na yi bayani, wannan shine bambancin auto trading, wato trading da za a sa robot ya yi, da kuma trading da kai mutum za ka yi. Yanzu idan robot ne, shi zai iya ɗaukan ainihin lissafin da kake yi yanzu na ganin abin da kake so ya faru a ƙanƙanƙanin lokaci, ya saka kawai ba tare da ya jira ba. Kai kuwa da ike manual za ka yi, sai ka jira saboda kar ka yi asara na kuɗin da za ka yi trading da shi. Sai ka jira lokacin da signal ta bayyana a gare ka cewa wannan abu kaza, indicator da ka saka ya tabbata cewa in ka shiga zai tafi direction ɗin da kake jira ya tafi. Kafin nan sai ka Sai ka shiga trade ɗin. So yanzu za mu ɗan jira mu gani zuwa lokacin da ainihin kasuwar za ta ba mu signal ɗin da za mu shiga. A'a, put ɗin za mu shiga ko call za mu shiga, ya danganta da abin da ta ba mu. Za mu iya shiga put idan ta je can sama, amma bisa dukkan alamu ta riga ta je. In an kula da kyau, yanzu ƙasan take so ta je. Yawwa. Saboda haka yanzu muna jira chart ɗinmu ya je ya taɓa Bollinger Band. Kar mu manta, time frame ɗinmu zai zama 1 minute kamar yadda na nuna yanzu. Saboda haka yanzu muna jira ya je ya taɓa. Gashi nan kuma kamar insha Allahu zai taɓa yanzu. Yawwa. To, na shiga saboda ainihi ya taɓa Bollinger Band ɗin daga ƙasa. So yanzu za mu jira komawarsa. Kamar yadda nake nuna muku a nan. To, wannan trading ɗin mun yi loss, wanda zan koma in saka shi a 5 minutes. Zan sake shiga call. To, wannan karan mun yi making profit a nan. Saboda haka a yanzu zan iya ƙara shiga call a 5 minutes again. Gashi na saka 5 minutes, na shiga call, confirm. So yanzu kamar yadda za mu gani a nan gefe, ga ainihin time ɗinmu yana tafiya a kan 4 minutes. Za mu jira mu ga abin da zai faru daga nan zuwa 4 minutes ɗin. Kamar yadda muke gani, ga trade ɗinmu nan da muka shiga yana saura sakan 30 da wani abu yanzu. Muna kuma cikin kuɗi, wato akwai ITM, akwai OTM. Yawwa, ya fara counting.
Akwai ITM, wato in the money kenan, akwai kuma OTM, out of the money. In aka ce ITM, in the money, in aka ce OTM kuma out of the money. Saboda haka a taƙaice yanzu dai gashi trade ɗinmu ya kusa, saura sakan kaman 2 ya rufe. To, da taimakon wannan indicator ɗin gashi mun samu riba. Saboda haka wannan shine Bollinger Band indicator, wanda yana ɗaya daga cikin indicators ɗin da nake amfani da su sama da shekara 15. A kusan dukkan trading ɗina akwai shi. Saboda idan har kaman channel ne da shi na sama da ƙasa. Duk lokacin da kasuwar ta je ƙasa can can, to za ta dawo sama. Duk lokacin da ta zo sama can can ta taɓa wannan layin, to za ta dawo ƙasa. A taƙaice wannan shine bayani taƙaitacce akan wannan, sai mun sake haɗuwa akan bayani na gaba.